Riba Sokoto gami da maganganu na wulaƙanci da yake ɗaurawa akan ainihin ƙabilan Hausawa. Ba dan ina goyon bayan ƙungiyar Hausawa wacce Kaltume take jagoranta ba, sai don kiyayewa ga mutuncin mu Hausawa. In za ka yi raddi, ka yi da hikima, in za ka yi bayani, bai kamata ka yi da wulaƙanta wani jinsi ba. Matsayinka na Bahilatani, a Dr. Riba, ka sani cewa Allah ya ga dama ne ya halicce ka Bahilatani. Wanda ba Bahilatani ba, Allah shi ya ga dama ya halicce shi a haka. Amma zan bar ku da bidiyon abin da yake faɗa, to daga nan kuma sai in zo in mai raddi na ilimi, insha Allahu Rabbi. Ku ji abin da yake faɗa.
Bahaushe bai taɓa samun darajar da ya samu ba sai da Allah haɗa shi da Fulani. Domin karatun da Bahaushe ya samu, duk Fulani suka karantar da su. Dukkan ƙungiyoyin da ke riƙe da addinin Musulunci a arewacin Najeriya, Fulani ne ke riƙe da su. Sannan kuma karantarwar da suke yi shi ya kai ga Bahaushe har ya gane addini. Da Bahaushe ba ma guje ne, bai san addini ba. Karantarwar Fulani ne ta kai shi har ya gane addininsa.
To da farko, abin da zan faɗa zuwa ga Dr. Riba, ko kuma in ce Profesa Riba, da dukkan girmamawa, wannan maganar taka ba gaskiya ba ce. Cewar Fulani ne suka zo suka ganar da Hausawa ilimi na karatu, wallahi, wallahi, wallahi wannan ba maganar ilimi ba ce, kuma wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Yana nuna cewa baka karanci tarihin Najeriya ba. Ka je ka duba cikin littafin Al-Islamu fi Nigeria, wallahi wallahi zaka gani. In baka ga wannan maganar da zan faɗa a cikin Al-Islamu fi Nigeria ba, na bincika shi baya kusa. Abin da kuma na gani na wannan maganganu na mai da Bahaushe ba ma guje, wallahi maganan yayi min zafi a matsayina na Bahaushe, a matsayina na Bagobiri. Wanda in baka manta ba, Dr. Riba, ƙungiyar da take faɗa da ƙabilanci ɓangaren abin da ya shafi Fulani ina ciki. Ƙungiyar da take gwagwarmaya don kare wa Fulani mutunci ina ciki. Kuma ni Bagobiri ne, dole ne in so jinsi na. Duk da ta ɓangaren uwa na shafi Fulatanci, amma ɓangaren ubana ni Bagobiri ne. Ni ɗan Jega ne, ni ɗan Kebbi State ne, mahaifina ɗan Kebbi State ne. Wanda ina so ka sani, Dr. Riba, hatta Malam Musa Asadus Sunnah, wanda shi ya jawo ka cikin wannan ƙungiyar da ake ƙoƙarin ba Fulani kariya da kiyaye musu mutuncinsu, shi ma Bagobiri ne. Shi ma ɗan Kebbi State ne. Malam Musa Asadus Sunnah garinmu ɗaya. Ɗan garinmu ne kuma Bagobiri ne. To bai kamata kuma su Gobirawa su ne asalin Hausawa. Asalin Hausawa. To abin da nake so in tabbatar maka, na farko zan maka nasiha. Na biyu kuma zan tabbatar da cewa lalle ka je ka ƙara yin bincike da karatu akan tarihin Hausawa. Billahi allazi la ilaha illa, babu wanda ya fi Hausawa asali a addinin Musulunci a Najeriya, musamman ma Gobirawa. Ka je ka duba cikin littafin Al-Islamu fi Nigeria, zaka ga inda ya kawo cewa malaman Sheikh Usman bin Fodi guda uku ne. Malaman shi da suka koyar da shi guda uku ne. Na farko su ne Gobirawa. Haka tun yana yaro Sheikh Usman bin Fodi ya taso ya sama Gobirawa musulmai ne, Bawa Jangwarzo musulmi ne, sarkin Gobir musulmi ne. Su ba jaddada musu musulunci ba, sai dai akwai waɗansu abubuwa na al'ada wanda su ne kawai Sheikh Usman bin Fodi ya ƙoƙari a gusar da su. An fahimta? Amma dai ba wai musulunci ba. Bawa Jangwarzo an same shi musulmi ne. Sannan cikin malaman Sheikh Usman bin Fodi wanda suka koyar da shi addini, na farko su ne Gobirawa. Ka je kuma ka je ka duba, za ka gani. Na biyu su ne ainihin Kanuri. Na biyu su ne Kanuri. Na uku kuma su ne Fulani. Malaman Sheikh Usman bin Fodi wanda da yadda za ka yi intimami ga abin da ya shafe Fulatanci, to sai dai ka koma bayan Sheikh Usman bin Fodi. To wallahi billahi lazi abin da aka rubuta a cikin littafin kenan, malaman da suka fara koyar da shi karatu Gobirawa ne, sai Kanuri, sai kuma Fulani yan uwan shi. To saboda haka zancen ka ce wai goba Hausawa maguzawa ne, ba su da addini, Fulani ne suka koyar da su, wannan mutlakan Dr. Riba, da dukkan girmamawa, wallahi ba haka ba ne. Wannan zancen naka ba gaskiya ba ne, ba kuma shine wanda yake rubuta a cikin tarihin Najeriya ba, ba kuma shine wanda yake rubuce a cikin tarihi ba. Wannan magana ka je ka duba cikin Al-Islamu fi Nigeria, na karanta littafin kusan shekara 15, zaka gani. Na duba baya kusa, dalili gin da yasa ban daga na karanta maka ba, amma ka je ka duba. Eh, ka je ka duba. Bawa Jangwarzo Ya Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya same shi musulmai ne, musulmi ne. Gobirawa sun ya taso ya samu Gobirawa musulmai ne. Hasali ma Hausa wannan Gobirawa malaman Sheikh Usman bin Fodi su suka fara koyar da Sheikh Usman bin Fodi. Ka je ka duba tarihi. Wannan kenan. Sannan nasihar da nake so in maka Riba, kamar yadda na faɗa, ba dan ina goyon bayar ainihin ƙungiyar Hausa wacce Kaltume take jagoranta ba, a'a, saboda ni Bahaushe ne, duk lokacin da za a faɗa ba akan kabila ta ko yare na, dole zan ji babu daɗi. Muna kawaici kuma muna shiga domin gudanar da zaman lafiya da kuma kiyaye martaba da daraja da mutunci na Fulani da ake nema a mai da su ba komai ba a Najeriya, duk da kasancewa mu ba Fulani ba, amma kuma enough is enough. Akwai waɗansu abubuwa da ake kuma da suna nema su wuce gona da iri, dole za mu ji zafi. Ni ba Gobiri ne, sannan a zo a ce mana mu ainihin maguzawa ne, ba mu da addini. Wannan maganan gaskiya ya kamata a duba. Ko muna kira ga Malam Musa Asadus Sunnah, wanda kai ne ka jawo Dr. Riba cikin tafiyar nan, wanda ake ƙoƙari a kiyaye wa Fulani mutuncinsu. To yana maganganun da fa suna wuce gona da iri. Ya kamata Malam Musa Asadus Sunnah a tsayar da shi, wai kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka bashi umarni da inda aka hana shi. Yana zai irin wannan maganganun nashi za su rinka kawo wannan damuwa da tarzoma da tashin hankali, har ma waɗanda suke cikin ƙungiyar naku za su rinka yin tawaye a fita a cikin ƙungiyar, domin kowa ya ƙoƙari ya ba kabilar shi kariya. Domin wannan maganganun da Dr. Riba yayi, wallahi tallahi sun munanta. Kuma wannan cin mutuncin da Dr. Riba yayi ba wai kayi ma Hausawa ba ne zalla kawai, ordinary musulmai ka wulaƙanta, ka ci mutuncin su. Kuma daga cikin Hausawan da yanzu haka ƙarƙashin shi kake akwai Malam Musa Asadu, Bagobiri ne, bayan bacin Bagobiri ne, dan Kebbi State ne, garin mu ɗaya da shi, dan Kebbi ne, garin mu ɗaya da shi. To saboda haka bari mu gaya maka Dr. Riba cewa kabilanci da halitta ba shine abin da ake buƙata a wurin Allah ba. Nafi wane, nafi wane, a'a. Allah abin da ya gaya mana: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mun halicce ku, min zakarin, daga maza, wa unsa, daga mace, wa ja'alnakum shu'uban. In an ce shu'uba, malaman tafsiri suka ce aljama'atul kabiratu minan nasi tantami ila asalin wahidin, babban jama'a, ma'ana tarin jama'a wanda suke tikuwa, wanda suke haɗuwa zuwa ga asali ɗaya. To Allah ya sanya mu asalin mu ɗaya ne, Annabi Adamu. Sai ya ce wa qaba'ila, daga nan kuma sai aka samu rassa, sai aka yi mu ƙabilu. Akwai Bayarabe, akwai Bahaushe, akwai Bahillatani, akwai Kanuri, akwai Inyamuri, akwai Bakatafe, akwai Ibo, akwai Igala, akwai Idoma, akwai Gbagi, akwai Kanuri. Haka Allah ya yi mu wa qaba'ila. Sai Allah ya ce yayi mana haka ne li ta'arafu, don kusan juna. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, amma wanda yafi wani a cikin ku shine wanda yafi wani tsoron Allah. Kasancewan Fulani suna mulki, su ne jagorori, su ne kaza, su ne kaza, wannan duk ba shine abin da ake buƙata ba. Abin da ake buƙata kawai takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum li Adam wa Adamu min turab, la fadala ala arabiyyin wala a'jamin illa bittaqwa. Dukkan ku daga Annabi Adamu kuke, Annabi Adamu kuma daga ƙasa. Allah ya ce la fadala, Annabi ya ce babu fifiko akan baki da fari sai wanda yafi wani tsoron Allah. To saboda haka enough is enough. Ya kamata ya zamanta cewa Malam Musa Asadu kai ne jagora a cikin wannan tafiyar da shi Dr. Riba har ya samu dama ya shigo yana fitar da irin waɗannan maganganu da za su iya tadar da tarzoma. To ya kamata lallai ilalla ya kamata ya zamanta cewa a san yadda za a yi a seta irin waɗannan maganganun. Gaskiya enough is enough. Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne da raddi zuwa ga Dr. Riba. In za ka yi magana, muna buƙatar zaman lafiya. Kar ka nema kara ƙungiyarka ko ƙabilarka kuma ka afka cin mutuncin ƙabilar waɗansu. Kada ka yi haka. Zaman lafiya ake buƙata. Irin waɗannan maganganun naka lallai suna ga cikin maganganun da su tadar da tarzoma. Irin waɗannan maganganun naka da ka riba suna ɗaya daga cikin maganganun da za su tayar da zaman lafiya. Kar ka manta, a cikin wannan ƙungiya da mu muke ciki, wanda ni uduwa ne mai girma a cikin wannan ƙungiyar da ake ƙoƙarin kawo zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani a Najeriya, ni uduwa ne mai girma, ma'ana ni wani ɓangare ne mai girma a cikin tafiyar ɓangaren Tijjaniya, kai ka sani. Kuma kar ka manta cewa cikin wannan ƙungiyar ba Fulani ba ne zalla, akwai Hausawa a ciki. To baka taɓa ji kuma mun fito muna faɗan, duk da mun san cewa mu Hausawa mu ne malaman ku Fulani, amma ba mu taɓa fitowa mun fito da maganar irin haka zahiri mu ce ai Sheikh Usman bin Fodi malamansa Hausawa ba ne, saboda muna buƙatar zaman lafiya. To amma in dai har aka ce haka za a tafi, wallahi za mu rinka fito da abubuwa Wanda tsakani da Allah mu ma za mu zo mu kare jinsin, muna son jinsin. Babu wanda baya kishin jinsin sa wallahi sai ɗan haram. Duk ɗan halak yana buƙatar jinsin sa. To saboda haka 'yan uwa, anan za mu dakata. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.